In an tuna da kyau, jiya mun karanta aya ta 10, muna ƙoƙarin fassara ta 11 sai lokaci ya ƙwace. A karatunmu na jiya mun fahimci cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye sama, ya kuma sanya mana ma'auni domin mu yi adalci. Kana kuma ya shimfiɗa ƙasa domin halittu gaba ɗaya. A yau za mu ɗora a kan nan, za mu ga yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake amfanar da mutane daga sama da ƙasa. A sama ya sanya wasu abubuwa da za su amfanar da mutane, kamar yadda a ƙasa ma ya sanya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, walar da wada'aha lil anami, ita ce ayar da muka tsaya a kanta, to za mu tashi a kanta saboda shine bakin maganar.
بسم الله الرحمن الرحيم. والأرض وضعها للأنام.
Fiha.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Wal arda wada'aha lil anami, kuma ita ƙasa ya sanya ta domin halittu. Ya ajiye ta, ya shimfiɗa ƙasa, ya kafa ta yanda halittu za mu iya rayuwa a ciki. Ba ce domin mutane kaɗai ba, halittu gaba ɗaya. Amma sauran halittun da ba mutane ba, Allah ya halitta su ne don amfanin mutane da kuma ƙawata ƙasa. Amma shi ɗan adam shi ne aka sanya masa karantarwa wacce ta shafi biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma gyara ƙasa. Ba a sanya wa dabbobi gyaran ƙasa ba, ɗan adam aka sawa gyaran ƙasa. Amma saboda ya ji daɗin rayuwa a ƙasar, sai aka sanya mata abubuwan da zai ci ya rayu, shine fiha fakihatun. A ciki akwai ababen marmari iri-iri, wasu a ido ba su yi kama da wasu ba, wasu a launi suka saba, wasu a girma, wasu a ɗanɗano. Duka Allah ya ajiye don amfanin ɗan adam ya ji daɗin rayuwa. Amma mabadi'i ɗin, wato farko-farkon abubuwan Allah ya ajiye, sauran ya baka hankali don ka yi amfani da shi, ka amfana daga wayannan abubuwan da ya ajiye a ƙasa. Kaga in kana so ka ci lettuce misali, ko cabbage, ko wani ɗan ice, mu ce kana so ka ci apple ko grapes, inabi, ko abin da ya kama da wannan, dolan ka fa sai ka yi aikin nemo shi, ko dai ka noma shi ko kuma ka je ka saya a wajen wanda ya noma. Ba dama ka ce tunda Allah ya halicci fakiha, ya halicci ababen marmari a bayan ƙasa, to kana jiran shi ya kawo maka ya ajiye maka a kan tebul ɗinka. Ha? Wanda ya tunanin haka ya sunan shi? Ban ji ba. Mahaukaci, kun yadda? Wanda ya yi tunanin Allah ya ɗauko masa apple ya ajiye masa a kan tebul ɗin shi kafin ya ci, kun yadda mahaukaci ne ko? To shikenan. Allah ya halicce ku a ƙasa ɗaya mai suna Najeriya. Yau ma har kuna bikin shekara 60 da nawa? Da uku.
Duk yaron da ya shekara 63 bai girma ba, to an gama matsala, zai mutu bai girma ba. Duk wanda ya shekara 63 bai girma ba, to wallahi zai mutu bai girma ba. Da haka batun a ce wai Najeriya jinjira ce, ana gaskiyar magana ita ce an ce mun samu 'yancin kai. E, kakanninmu sun tsaya sun yi ta jan ido, sun yi ta kumfan baki, an ba su 'yanci. Amma waɗanda suka zo suka karɓi 'yancin a hannun kakannin kakanninmu, me suka zo nema ne? Akwai abin da suka zo nema. Sun zo ne sun ga arziki a ƙasar, suka zo su ɗiba, suka bautar da 'yan ƙasar, suka hana su 'yanci, suka dinga ɗiban wannan abun. Sai kakanninmu, Allah ya ji kansu, Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, su Tafawa Balewa, su Nnamdi Azikiwe, su Obafemi Awolowo da sauransu, ba su ne suka yi gwagwarmayar samo 'yancin ba? To sai suka yi gwagwarmaya, suka ce a ba wa ƙasar 'yanci, suna so su gina ƙasarsu da kansu. A bassu in daɗi ne a ƙasarsu, su shugabanci ƙasarsu, su ji daɗin ƙasarsu. In wahala ce, su shugabanci ƙasarsu, su kawar da wahalar don su mayar da ita daɗi. Ba shine ma'anar neman 'yancin ba? To da aka ba da 'yancin, me aka yi da shi? Mun tsaya muna jiran wayannan waɗanda kakanninmu suka ce ku ba mu 'yanci, wai yanzu su muke jira su zo ma tukun su gaya mana mu daina kashe kanmu. Ba shine ake faɗa ba cewa su taimake mu mu yaƙi Boko Haram da 'yan ta'adda? To me ya hana su dawo su sake mulkanmu in dai ba za mu iya hana kakkashe junanmu da kanmu ba? Sai ka ji an ɗauke mutum. Ga bawan Allah a nan, Malam Awwalu, ga shi nan yanzu haka matar shi tana hannun 'yan ta'adda a jihar Niger aka ɗauke ta. Shekaran jiya ne ko jiya? Shekaran jiya aka ɗauki matarsa, tana hannun 'yan ta'adda. Jiya an tashi daga karatu ya ce, "Malam, ai abin da kake faɗa ɗin nan haka ne, wallahi ni ma yanzu matata tana hannunsu." Kuma ba ita kaɗai aka ɗauka ba, mutum 20 aka ɗiba a jihar Niger a shekaran jiya. To wane ne zai hana wannan ɗaukan mutane a yi garkuwa da su, a bautar da su? Idan ka ce mun sami 'yanci, ka shiga jeji wajen waɗanda suke hannun 'yan bindiga, ka tambaye su suna da 'yanci? Me ya ansa? Suna da 'yanci? A wajen wa? Mutumin da aka ɗauke shi aka kai shi jeji? A'a, su 'yan wayanda aka ɗauka ba su da 'yanci. Ya gane yanzu ba su da 'yanci. Saboda haka gaskiyar magana, Najeriya ba ta da 'yanci, sai dai a nema mata 'yanci nan gaba. Da Turawan mulkin mallaka suka hana Najeriya 'yanci, amma yanzu 'yan Najeriya suka sayar da 'yancin Najeriya, suka ba wa 'yan bindiga suna bautar da 'yan ƙasa. In ana so a celebrating 'yancin kai a ƙasa, to a dawo a samar da tsaro, a dawo a samar da ilimi, a dawo a samar da kiwon lafiya, a dawo a samar da walwala da sauƙin rayuwa a ƙasa. To shine an sami 'yancin kai. Za a ce a yi addu'a, na yadda da addu'a, amma wallahi azim, duk mutumin da ya zauna ya ƙi fita kasuwa ya yi cefane, ya zauna a gida yana addu'a Allah ka ciyar da ni, to wannan mutumi zai kwana da yunwa. Dole ya je ya yi cefane. Da haka Allah da ya ajiye abubuwa a bayan ƙasa, ya ajiye don amfaninmu, amma sai mun yi aiki za mu samu. Ko ruwa da yake zubawa In ya ajiye a ƙasa, in kana so sai ka tona rijiya ko ka tona bohol. Daka Allah ya ajiye fakiha, ababen marmari, wan nakhl, da kuma dabino, zatul akmam, wanda yake da kwanso. Watakila wani bai san kwanso ba. Menene kwanso? Bawo, bawon da yake rufe abu. To dabino, in ka lura da shi, in ka san dabino, idan zai yi huda, abin da zai fara yi kwanso zai yi, sai hudar ta fasa kwansan, sai a samu abin da ake kira busuru, wasu irin 'ya'ya ƙanana, sai su girma su zama balhu, sai su girma su zama ratabu, sai su girma su zama tamru. To Allah ya ware dabino saboda a cikin bishiyoyi Allah ya wa dabino wata irin halitta wacce ba duka bishiyoyi suke da ita ba. Kaga shi dai baya ɓata waje da ganye. Ba dama ka ga dabino ya zubar da ganyensa wasu sun fito. Sannan kuma 'ya'yansa suna da amfani saboda suna kunshe da sinadarai muhimmai. Shi yasa ma aka ce a yi buɗe baki da shi da azumi. Lokacin da babar Annabi Isa alaihi salam, ba shi ne ake cewa Jesus Christ ba? To lokacin da babar shi ta haife shi, abin da Allah ya ce ta ci saboda zubar jinin naƙuda shine dabino. Dabinon kuma da babu tsiro, bai tsiro ba, kututturen dabino ne, wato wanda an sare shi ya ɗauki hanyar mutuwa, babu ganye. Sai Allah ya ce da ita, wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlati tasaqata alayki.
بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا.
Kaga anan ya ce fa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhla, ki girgiza wannan kututturen dabinan, tasaqata alayki. Ha, shi ba ka yi karantawa, ka gane shi me ce tusaqitu alayki, ni kuma na ce tasaqatu alayki, duk kuma ɗaya ne, ma'anar ɗaya ce. Wannan shi zai nuna maka saɓani, hatta a ƙirgen ayoyin Alƙur'ani akwai saɓani, a yadda ake karanta shi akwai saɓani. To yaya a fassara shi zaka ce in wani ya fassara ba irin naka taka fassarar ba, sai a yi rigima, sai ka zage shi, sai ka ci mutuncin shi, kai ɗan ta'adda ne. Ta'addanci ne wannan. Ya za ka hana wani daman ya fahimci Alkur'ani yanda ba yanda sai yanda ka fahimta? Waye kai? Kai aka wa wahayi? 'Yan ta'adda suna nan, su suka koyar da wannan bala'in da muke ciki. In kuna so ku yi maganin ta'addanci, to ku fara maganin na tunani tuku. Ɗan adam ya daina tunanin cewa wai yana da monopoly ɗin addini, shi ne kaɗai wanda ya fahimci addini daidai. In kana so a zauna lafiya, sai ka fahimci irin fahimtarsa. In ba haka ba, ya halatta ya zage ka. To daga nan kuma wanda duk ya halatta zagi, sai mai na gaba? Sai duka. Daga nan sai me? Sai ɗaukan makami. Daga nan ta'addanci yake farawa. To sai aka ce ta girgiza wannan kututture, nan take miraculously mu'ujiza za ta faru, saboda an haifi annabin Allah mai daraja. Ka gane? Sallallahu alaihi wa sallama. Annabi Isa ana masa salati, annabin Allah ne. Ka fahimta? Ku lura da wani abu guda, dukkan annabi mai daraja ne, balle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan kan bigi sai bigi.
Babba ɗan babba. Ka fahimta? To yanzu daga cewa Annabi Muhammadu babba, to wani sai jinin shi ya haura. Ce dan yanzu ya za a ce mar babba? Wannan ai ba tauhidi, kafirci ne. Kaji wai sai an ce mar kankani sannan tukun aka samu tauhidi. Akwai arna fa a cikin masallaci. Allah ya sauke, Allah ya sa Allah abin nan, sai su zo kuma suna cewa wasu arna. Allah ya sauke. Ai wato abin yana da ban mamaki ne. Mutane sun kawai suna tada hankalin al'umma, suna cutan mutane da sunan addini. To saboda haka sai yake cewa, wato bayan an yi muku ababen marmari, to cikin ababen marmarin ma sai aka muku dabino. Wannan kalu zatul akmam wal habbu dhul asfi, sannan
والحب ذو العصف والريحان.
Wal habbu, da kuma ƙwaya, zul asfi, wanda ita kuma wannan ƙwayar, wato hatsi ake nufi a nan ƙwaya, an gane? Wal habbu zul asfi, da kuma hatsi wanda shi kuma yana da ƙaiƙayi. Ka san ƙaiƙayi? Me ƙaiƙayi? Wannan Hausa shi da saurawa ya haka a jiki, wai shi ne ƙaiƙayi. Wato idan ka samu masara a abin nan, in ka samu, mu ce dawa, kafin a zuba ta a buhu, me ake mata? Sassaka ake mata, ko ba sassake ta ake yi ba? Sassaka ake mata. Sai a yi mata sassaka a cire me ƙaiƙayin da ke jikin dawar, shine al'asfu, an gane? Da hatsi wanda ke da ƙaiƙayi a jikinsa, warraihan, da kuma ɓawo irin na masara ko gero ko dawa da ake sirfewa. Wasu sun ce ɓawon da ake ɓarewa galibi yana da wani irin ƙanshi in ya fara, in kaka ta zo, in ka zo gonar sai ka ji tana wani ƙanshi in gero ya nuna, ko ba ka ba? Lokacin da ake tashe a dinga cewa in gero ya nuna, yara a karya a tuma a ci. Wannan sai ka je ƙauye. Garinmu ba a zuwa ƙauye yanzu, ana tsoron kidnapping, ana tsoron kidnapping. Allah ya kare mu. Ina fata ana fahimta. To saboda haka sai ce wal habbu dhul asfi war raihan, da hatsi wanda yake da ƙaiƙayi da kuma wani ganye da ya rufe shi mai ƙanshi. To sai ya ce
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. To wanne ne daga cikin ni'imomin Allah kuke iya ƙaryatawa a cikin wanda aka faɗa ɗin nan? Guda nawa aka faɗa? Na ɗaya, an ɗaga sama. Ba shi ne na farko ba? Sannan an sanya muku hanyar zaman lafiya, ku yi adalci a tsakaninku. Ba shi ne na biyu ba? Sannan na uku, an sanya muku ƙasa, an shimfiɗa muku ƙasa don ku rayu a kanta. Na huɗu, an sanya muku ababen marmari don ku ji daɗin rayuwa a ƙasa. Na biyar, an sanya muku hatsi wanda za ku ci ku gina jiki. To wanne ne a ciki daga cikin ni'imomin nan, wanne ne kuke iya ƙaryatawa?
Aka ce lokacin da za a saukar da wannan sura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka saukar da ita yana karantawa, daga zuwa daidai nan sai aljanu suka fara cewa babu wata daga cikin ni'imominka ya Ubangijinmu da za mu karyata. Aljanu suka faɗi wannan. Abdullahi ɗan Abbas idan an karanta wannan yakan ce babu ko ɗaya da za mu karyata. In kana nufin za ka iya karyatawa, bismillah, ka ɗauko ɗaya daga cikin waɗannan ni'imomi guda biyar da manya-manya da Allah ya yi, ka ce babanka ne ya yi, ko kuma ka ce kakanka ne ya yi, ko kuma tun da ba ka son Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, ba ka so a yabe shi, to ka ce ba ta hanyar Annabi aka saukar da wannan ba, ka ce malaminku ne ya saukar. Tunda kai in an yabi Annabi tashin hankali ya same ka, don me za a yabi Annabi? Allah ya sa mu dace. Don haka a nan Allah ya ce wanne ne daga cikin ni'imomin Allah kuke ƙaryatawa? Sai aka ce tukazzibani, ku biyu. Dawa dawa kenan? Ana nufin da mutum da aljan. To aljanu sun riga sun ce su ba sa ƙaryata komai. To mu ma ya Ubangiji ba ma ƙaryata komai, duk ni'imominka ne. To sannan sai ya ce
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Khalaqal insana, shi wannan Allahn dai da ya yi wannan, ya ɗaga sama, ya sanya ma'auni don ku samu adalci, ya shimfiɗa ƙasa, ya sanya muku abin marmari da abinci don ku rayu. Shi wannan Allahn to shi ne fa ya halicci ɗan adam. Amma ya ce khalaqal insana min salsalin, ya halicci ɗan adam. Wato al'insan a nan jinsi ne na dukkan kowane ɗan adam. Suka ce alif da lami ɗin istigraƙiyya jinsiyya ce, ta tattaro dukkan ɗan adam. Ha? Ta tattaro dukkan ɗan adam, namiji, mace, babba, yaro, fari, baki, mai kuɗi, talaka, mai sarauta, mara mulki, musulmi da wanda ba musulmi ba, lafiyayye da mara lafiya, mahaukaci da mai hankali, duka sun shiga ƙarƙashin al'insan. To amma anan ana nufin asalinsa shi ɗan adam ɗin. Wanne ne asalinsa kenan? Annabi Adamu. An gane? Kenan Allah ya halicci Annabi Adamu min salsalin, daga tsingaro. Ha? Wa ya san tsingaro? Ha? Kasko. Yanzu ka sani? Wa ya san kasko? Kaga kowa ya sani. To me bambanci tsakanin kasko da tsingaro a Hausar Hausawa? In an ce kasko wanda bai fashe ba, tsingaro wanda ya ɓangare. Ina fata ana fahimta. In ka lura da kasko ko tsingaro ko tukunya, in ka buga za ka ji tana, in ka zo saya ma ai ma'auninta kenan ko? In ka ɗauka sai ka yi haka, ka dinga buga, za ka ji tana wani zaƙi, ba haka ba? To shi ne ma'anan fakhar. Wato fakhar shi ne gasasshen tsingaro, wato ƙasa da aka kwaɓa ta aka yi tukunya da ita aka batta ta bushe ta ƙeƙashe.
Ta yadda in an buga za a ji sauti. Aka halicci wa? Annabi Adam. To ka lura, in ka ɗauki kalmar insan ka duba farkon halittansa a cikin Alƙur'ani, za ka samu ba abu ɗaya aka faɗa ba. An ce khalaqal insana.
خلق الإنسان من سلالة من طين.
Min sulalatin min ɗin. Kuma an ce an halicce shi min turabin. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min albasi fa inna khalaqnakum min turabin. Sannan ce an halicce shi min nutfatin. Ko? To yanzu wannan contradiction ne? Shi yasa idan baka iya fassara Alkur'ani ba, karka ce za ka fassara, sai ka yi abin nan. Mu ma da muke buge-bugen, Allah da ya kare mu. Wannan kuma zai nuna maka ka shiga littattafan wasu addinai da kai ba malamin su bane, ka ce akwai contradiction, yana da matsala. Tsaya akan naka. Ina fata ana fahimta. Domin kai ma za a iya ɗauko naka a yi wannan irin a ce ma akwai contradiction. To kaga wato akwai tufka da warwara. Kaga nan ba tufka ce da warwara ba. Abinda Alkur'ani yake faɗa shine ya faɗi kala iri-iri na matakan da aka bi na halittan mutum. Na farko an halicce shi ne daga ƙasa, turab. To in an ce ƙasa kuma iri daban-daban ce. Akwai lateral, akwai ko akwai clay soil. To wannan shi aka ɗiba hama, wato clay wanda yake na mai riƙe ruwa na can ƙasa, tatacce mai laushi ɗin nan, to shi aka ɗiba. In ka dubi masu yin tukwane, za ka ga ba kowace ƙasa suke ɗiba su yi tukunya ba. Da me suke yi? Da taɓo. Taɓo ake kiran shi kuwa? Yumɓu ne ko laka? Yawwa. To ya yi daidai. To da shi suke yi. Kaga in ka lura shi kuma ƙasarsa mai laushin ake ɗiba, wacce take riƙe ruwa, wacce take da danƙo. To shine min hama'in. A ƙasar ma da Allah ya tashi sai ya yi damƙa ya danƙo kowane nau'i na ƙasa, amma kuma wannan mai laushi ɗin. To ba zai zama taɓo ba, ba zai zama laka ba, sai ya zama akwai me, akwai ruwa a ciki. An gane? To da aka kwaɓa, Allah da hannunsa ya ƙera Annabi Adamu, da hannunsa mai albarka. Kaga da ina maganar hannu sai na matsa hannuna. Ka fahimta? Saboda malamai sun ce in kana maganar hannun Allah, in kai kada haka da hannunka to asara hannun, don mutane su gane ba irin na Allah ba ne. To amma wannan an yi tsanani. Ka fahimta? A ce dai kawai babu kyau ka dinga motsa hannunka in kana maganar hannun Allah, don na Allah ba irin naka ba ne. Shi kenan magana ta ƙare. Kasan daga can ake wannan tsananin ake ɗauka sai a ƙirƙiri ta'addanci. An gane? Su in sun faɗa suna da abin da suke nufi, kai kuma baka gane me suke nufi ba. To Allah ya gina Annabi Adamu sai ya ƙyale shi sai da ya ƙeƙashe ya zama kaman tsangaro, shine min salsali. Ka gane? To sannan aka ƙyale shi ya ƙeƙashe tukun, shine hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yaku shay'an mazkuran. Malamai suka ce wannan tsawon lokaci da aka bar shi ya kai shekara 40.
Sannan tukun Allah ya hura masa rai. To bayan nan sai aka dawo tsarin halittan sai ya koma ta ɗigon maniyi ake yi. Shine an halicci mutum daga maniyi. An fahimta da kyau? Wannan shine matakan halittan ɗan adam da Allah ya yi daban-daban. Yadda aka koma tsarin maniyi shine lokacin da Allah ya ɗauki ya halicci Annabi Adamu, to kuma sai ya damƙi daga gadon bayan Annabi Adam ɗin. Wa iz akaza
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Qalu bala.
قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Wato ka ambaci lokacin da muka ɗauki, wato lokacin da Ubangijinka ya ɗauki daga bani Adama, ya ɗauko zuriyarsu gaba ɗaya daga bayan tsatsan Annabi Adama, Annabi Adamu ya ɗauko su, wato a duniyar atom kenan, duniyar ƙwayar halitta. Duka halittu gaba ɗaya Allah ya ɗauke su ya riƙe a tafin hannunsa. Sai ya tambaye mu gaba ɗaya ya ce, alastu bi rabbikum? Ba ni ne Ubangijinku ba? Kowa ya ce haka ne, kai ne, kai ne. Ba a samu mai musu ba a lokacin, don ba mu shaƙi iskar duniya ba tuku. Ka san iskar duniyar nan ita take rikita mutane. To da aka tashi maidawa duka sai aka mayar, amma sai aka riƙe guda ɗaya, shi ba zai bi tsarin wannan halittar maniyi ba, ba za a yi jima'i a haife shi ba, saboda wata hikima ta Allah. Sai aka riƙe ta Annabi Isa, shi za a maimaita halittarsa ta zama ta yi kama da ta Annabi Adamu. Shine inna masala Isa inda layi ka masali Adama khalaqahu min turabin.
مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
To kaga yadda aka tsara halittar kenan. To yanzu a nan ana gaya mana tsakiyan halittan wajen dab da a hura wa ɗan adam rai, shine ya ce kalakal insana min salsalin kalfakhari. To wa kalakal janna kuma.
وخلق الجان من مارج من نار.
Wa kalakal janna kuma ya halicci aljani, wata halitta ce ta ɓoye. Ai shi yasa ma aka kira su da suna aljinnu ko aljannu. Duk abin da yake ɓoye ba ka ganin shi ya shiga maka duhu shine aljinnu. In kun tuna Annabi Ibrahim lokacin da yake ƙoƙarin gano Allah Maɗaukakin sarki.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Kaga falamma janna alaihi lailu, yayin da dare ya masa ya duhunta masa, ra'a kaukaban, sai ya hangi tauraro. Kaga janna ya ɓuya masa. Ashe shi yasa ake kiran aljannatu ma aljanna, saboda me? Saboda ɓoyayya ce ita. Ka gane ko ka ganta a sarari? Ha, da Allah tashi in ka taba gani. Ba dama a ce ka ganta. To ko a can ɗin ma in ka je ka hange ta, katangar za ka hanga, ba za ka ganta ba sai ka shiga ciki. Saboda lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi aljanna, Ya halicce ta ne da kun. Kasan shi ne kaɗai in yana son ya innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, kawai sai ya faru. Ba wanda ya sai wannan. Ko kai ka isan kana son waya sai ka ce wa yau, kawai a ga waya, ai baka isa ba. To amma shi Allah, ya subhanallah, in yana son yayi abu kawai sai ya ce ya faru. To sai ya ce aljanna ta kasance, kawai aljannau sai ga aljanna. To da ya kalle ta sai ya ga kyan bai kai yanda yake so ba, da ɗan saura. To da hannunsa mai albarka, da hannunsa mai albarka sai ya daddasa bishiyoyi suka kewaye ta, suka ɓoye ta, ba a ganinta daga waje sai ka shiga ciki. Shi yasa ake kiranta aljanna. Hatta janin, jinjiri da yake cikin ciki, sunan shi da Larabci janin saboda ɓoyuwarsa. To da haka nan da aka ce an halicci aljanu, to shine Bahaushe sai da ya gane ma'anar sai ya ce mutanen ɓoye, ko kuma ya ce makarai. Ha? Sunansu me? Makarai. Me ma'anar makarai? Waɗanda aka kare su baka ganin su. An gane? To Allah ya halicce su ne min marijin, daga harshen wuta. Ha? Allah ya halicce su ne daga me? Harshen wuta. Idan ka ƙyatta wuta tana ci bal harshenta, in ka kalle shi da kyau, in ka kalle shi da kyau ba iri ɗaya ba ne. Za ka ga asalin inda yake ci ɗin ja ne bau, amma in ka dubi harshen can kusa da hayaƙi za ka ga fari ne. To shi ne marriage. To da shi aka halicci aljani. To in ka lura da wannan marriage ɗin, wannan harshen wuta ɗin, in ka lura da shi flame, can flame, saman flame, a kan me yake ne? A jikin me yake? A iska yake. Shi yasa idan kai haka da hannunka a wajen ba za ka ƙone ba. Ka fahimta da kyau? To shi yasa ake kiransu iskoki. Lura da asalin inda wutar da aka halicce su take. Ina fata kana fahimta da kyau. Wa khalaqal janna min marijin min nar. To a kimiyyance wannan flame din, marriage din, meta ne a kimiyyance? Gangar jiki ce? Ba gangar jiki ba ne, tunda a iska yake. Da haka ba zai occupying space ba. Ina fata ana fahimta. To shi yasa aljanu sai su cika nan wajen, baka ga ko ɗaya ba, kuma ba wanda ya matse ka. Ka gane? Ga su da yawa a waje, amma ba za ka iya jin wani ya matsa ma ba. Ka san in mutane suka cika suka cika, za ga wani ya tare ma waje. To aljanu za su cika nan wajen, ga mu mutane ma sun cika, amma ba wanda zai ji an tare masa waje. Wataƙila sai dai zafi ya ƙaru. An gane? To amma suna shiga jikin mutum ko ba sa shiga? Suna shiga. Wannan kusan duk addinai sun yadda da wannan. To amma Ana cire su ko ba a cire? Kaza wannan kuma wani zance ne mai dogo da za mai tsawo da za a zauna ana ta yi. A taƙaice dai ka san me aka halicci aljani da shi. To sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. To wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa? Ha? Halittar ku daga asalin ku har zuwa yanzu ba ni'ima bace? Ni'ima ce. Da Allah ya ga dama sai ya tsayar daga kan Annabi Adamu, kaga kai baka zo ba kenan. Ina fata ana fahimta. Sannan halittar aljanu ɗin da aka yi su suke rayuwa a tsakaninku, ko da yake su za ga kaman ba ni'ima ba ce, don suna damunka. To amma galibi sun fi damun fa wanda yake da matsala, wanda ya ƙi bin Allah, sai Allah ya sallada su su zama azaba a gare shi. Allah ya kare mu. To wanne ne kuke ƙaryatawa? To sai ya dawo kuma ya koma zai yi magana akan sama, yadda ya sanya abu mai amfani a can sama, yana sama kai kana nan duniya amma yana amfananka. Sai ya ce rabbul
رب المشرقين ورب المغربين.
In ka je wata ayar za ka je rabbul mashariki wal magharibi.
أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
In ka je wani waje kuma za ka ji rabbul mashriqi wal magharibi.
والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Nawa kenan? Uku. A can ya ce rabbul mashriqi wal magharibi, shine ubangijin mahudar rana da maɓoyarta. Shi Allah ba shine ubangijin mahudar rana da maɓoyarta. A ɗaya ayar ta Ma'arij ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, ba sai na rantse ba da ubangijin mahudar rana da yawa kenan, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, da maɓoyar rana ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba kenan. A waccan ayar an ce guda ɗaya, a nan an ce da yawa, amma a wannan ayar sai ce rabbul mashriqaini wa rabbul magharibain, ubangijin mahudar rana biyu da maɓuyar rana biyu. To kamar yadda na faɗi wancan ne, karka ce akwai contradiction, babu contradiction. A kimiyyance rana tana da a wuraren da take buruj ɗinta, wuraren da take sauka. In ka lura da inda rana ta fita yau, inda rana ta fito yau, to gobe ba ta nan za ta fito ba. In ka lura da inda ta ɓuya yau, to gobe ba ta nan za ta ɓuya ba. Amma za ka fi ganewa da idanka in ba ta hanyar binciken kimiyya ba. In aka ce maka wurin da rana take fita a lokacin hunturu ba nan ba ne wurin da take fita a lokacin bazara. Haka ne? Tana fitowa ta nan a lokacin hunturu, a lokacin bazara ta fito ta nan. Ba haka ba? Kaga biyu ya tabbata kenan. Amma lura da cewa duka gaba ɗaya gabas ne, maɓuyar kuma duka gaba ɗaya yamma ne, to maɓuya mafita ɗaya ne, maɓuya ɗaya. Amma lura da na bazara daban, na hunturu daban, ya zama mahuda biyu, maɓuya biyu.
Lura da cewa kuma ba tashi take yi ta yi tsalle jib ta koma nan ba, a'a, tana matsawa ne, yau ta komo nan, gobe ta komo nan, jibi ta komo nan, gata ta komo nan, har ta kai can, to ya zama da yawa kenan. Wannan shine ma'anan ayoyin. Lokaci yayi, Allah ya sa mun dace, Allah ya sa mu gama lafiya. Liman, a mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.